Hello, Nigerians. Welcome to Let's Talk Reality. My name is Louis Bernard, and I'm your host this day. In the building today, we got one lovely person. Kallabi is what I always call him, an understanding person, a good to go, a down to earth person. The first time I met this guy, you wouldn't understand what happened. We fought, but now he's in the building with me this morning. Salam alaikum, Hamadi. How are you?
Wa alaikum.
Fine, let's get the full name, Amadi.
Okay, my name is Ahmad Gambo Salman, popularly known as Ahmadi Mikala.
Now let's do ni do that part. Ni ne gas.
Okay. Ni dai gaskiya kina birge ni in kin sako kallabi kina tafiya hankali.
Oh, ladies and gentlemen, I Told you that's the person we're having in the building.
That's the signature.
For that song alone, he got a lot of listening ear, and a lot of people call him the playboy, a lover boy, ɗan gidan Hausa. That's what they call him. So, Amadi, let's do the trivia question, which you have to pick one out of it. You'll either like this or you don't like this. And if you like the both, fine, we're cool with it. Now, the first part, we're going to be talking about your favorite musician. Now, let's do Ado Gwanja or Ali Jita.
Actually, I think I'll go with both. Ali Jita and Ado Gwanja.
Oh, really?
Yeah, of course, because you gave me the option to choose two.
Afro, Afro hip hop or R&B?
Let's go with the Afro hip hop because that's what we're doing.
Jay Z or Eminem?
Jay-Z. Let's go with Jay-Z.
Rihanna or Shakira?
Riri. Let's go with Rihanna.
Oh, really?
Rihanna.
Don ta yi bikin me sunan mutumin nan kwanan nan? Ambani.
Yeah.
Kowa ya fara.
Kuma an bata dollars fa, Alhaji.
So fine. Now, guys, thank you for that trivia question. So, Amadi, now let's talk about inspirational parts in the music industry. How did you start? What was your journey?
Well, gaskiya journey na music, I would like to start with influence ne na friends, influence of my friends. Before I'm not a singer, I'm not a musician. I just used to escort my friends to the studio. Then lokacin nan they are rappers. I used to say this in several interviews and okay, rappers ne su. It happened to be lokacin nan there was a time a studio ana bukatan wanda zai chorus. So I just jump on the beats and that time ya dan yi making sense from then. Even though yanzu sun bar music ma, ni kuma gashi yanzu I'm in the game. Irin fully time za a ce ko?
So that is the inspiration. So now before then, many people suka ce wai kuma sun yadda cewa your parents were never in support of this career you're going until now. One of the parents is okay, well, the other parent is not still okay with it.
Yeah, Actually that's not the truth. Gaskiya, ka gane, what happened is, firstly, kasan, if you look at where I'm brought up here in the north, kasan bangaren music kamar an dan samu misconception zan ce wajen fahimta. Like, sai da na taking time, like, na nuna wa su parents ɗin nawa this is what I'm doing, and idan suna tsoron irin harkan da zan bi ne hanya mara kyau, ka gane, I promise them that zan bi abin da ya dace, I'll do my best, ka gane, they should just pray for me, and kuma alhamdulillah both of them sun gane yanzu, kuma as you can see, we are in the game.
And the business keep going.
And the Business keep
Well, ladies and gentlemen, that's Kallabi for you. Now, tun da muna zancen Kallabi and we keep talking about Kallabi, can we talk about that word Kallabi? Da na gan video ɗin Kallabi, it almost blew my mind because I was like, first of all, yanda na san Amadi, na san Amadi like someone da na yayi girma kusa da ni a unguwanmu, bangaren mu, kuma mun san time da ake we were pushing Amadi, Amadi, yes. Amma da muka gan Kallabi, we believe that's a breakthrough. What was the change and the transformation in that part?
Gaskiya Kallabi, ka gane, zan ce I don't even know how to express myself in Kallabi, because Kallabi song shi ne wakan da ya sa ni aka san ni ma like a wannan industry din. And it happened to be lokacin da aka yi bidiyon nan, mutane kowa yana son bidiyon because yadda aka tsara shi. Big shout out to this video producer, Maurice. Saboda gaskiya he really tried ya ga cewa bidiyon nan ya yi kyau, kuma da aka fitar da shi kaga people love it. Kuma kai ma gashi you even admit like you love it.
Ai Kallabi, except you don't like Amadi, amma in ka ji Kallabi from the beginning, ni wordings din ne masu kaman me kake tunani da ka fara rubutu? What were you thinking?
Kaga kallabi, in ka kalla word ɗin na Hausa ne, is an Hausa word. Kallabi means a headscarf da mata suke rufe kansu da shi. So there was a time muna hira da friend ina, like irin yake ce mun saboda shi guy ɗin nan yana son abin da za a yi ne a pushing Arewa forward, like he's asking me like, me za mu yi, what are we going to do?
Wani mu samu wani particular topic a waka da za a yi da zai making sense, like I calling attention mutane. So sai ake coming up da wannan word din kallabi. Like, just look at the society we are living in now. Like, kaga dole ka ɗan dinka tuna wa mutane culture ɗinsu. Saboda kallabi na ɗan yi wakan cewa in dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi, like I'm praising women a wakan cewa in ta sako kallabi tana burge ni. Kuma it happens to be like idan ko za a yi challenge video ne, TikTok video, zaka ga sai an sa wannan kallabi din nan. Like they used to cover their heads while Ehe, to ya burge ni.
Sai abin kuma yana ta burge ka. Ka fasa kansu.
Kai ma ya burge ka.
Ka fasa kansu. Now, Amadi, let's talk about zancen industry ɗinmu, Kano as a whole, Arewa as a whole. Now, cikin industry ɗinmu, many people sun ɗauke ku like people that actually they look at you people as beggars. Example, ni event planner ne, kowa ma ya san I'm an event planner. Akwai abubuwa da yawa that mutane da yawa ba su so and ba su san yadda za su gaya muku ba. But if I am actually going to tell you the truth, how do you see or how do you take it mutum ya ce muku wai ku ba mawaka bane, you guys are just beggars?
Gaskiya, I don't accept that. Because you can never call me a beggar. I will never accept that word. In ka kalle ni yanzu physically, ka san I'm not a beggar. Like, I'm doing something that I love doing. Ka gane? Music. Kuma the reason why you call me maybe to your event is because you have interest on me. Ka gane? So I don't know why. Like, maybe some other artists is because the way they present themselves to those clients. Ka gane? Ka san yadda kai presenting kanka haka za a ɗauke ka. So ya kamata su yi gyara a wannan part ɗin. Like irin ka san yadda za ka yi presenting kanka, know how to sell yourself. Ka gane? So gaskiya banda ma ka faɗi wannan yadda suke cewa wasu beggars ko me, I don't believe in that because I'm not a beggar. Kawai za ka ɗauko ni ne when you have interest in bringing me to your event so that I spice abu up, I gyara shi, I having fun. Ka gane ai?
No, yanzu dai in za ka yi, in an aje ka yanzu a zancen bangaren event, banda bangaren su concert da kuke zuwa, kasan da yake we always meet you people in event centers. Some people feel like you people should outgrown spray. You people should outgrown yanda kuke shigowa gidan biki. You people should keep to timing in everything da kuke yi. How will you defend all those parts?
Yes, let me start with this timing da ka magana. Like, I know we artists, we need to improve in that aspect. Like, we need to respect time. Ya kamata mu kula da wannan. Amma the rest of the two things da kai listening yanzu, kamata ya mu zauna mu da kai. Tun da kai yanzu kana rayuwa da artist, you are an event planner. So dole za ka zauna da artist ɗin ka ba su shawara akan ga abin da ya kamata a dinka yi. Ka gane? Yadda za a gyara tsarin. Magana da kai na spray da me da me, price ɗin artist ɗin ya kamata a gyara shi. Like in ka zo kawai, this is what you do and just leave.
Amma as an artist, kuna da fixed price ne? Or how do you look at pricing ɗinku?
Ai ba wani artist, I think few artists ne zaka ji an ce suna da fixed price. Amma it's based on negotiation. Yeah.
So negotiation, like ina ne mutum ba zai iya wuce ba in zai negotiation sai ku ƙyale? Like artist din Lagos, yanda suke ɗauke kansu, in su zo gidan biki, they even prefer spraying you their money in kai booking ɗinsu.
Their own money.
Ya ku kuka za ku iya meeting up to that target?
Gaskiya is about time. Like kamar yadda na gaya ma, akwai abubuwa gyararraki da ya kamata mai. Like me yanzu ina gaya ma, I will talk based on kaina. Ka gane? Akwai tsarukan da nake bi na wajen ko da na zo event ɗin ne ko menene, akwai hanyoyin da nake bi nake selling kaina. Ka gane? Like ba zan ce zan yi magana akan yadda wani yake nashi ba, amma zan iya magana akan nawa. Kuma duk wanda yake bibiya na, he understand like I have a style and I have taste of doing things. Ka gane? I don't just used to do things like how random people are doing. No.
Okay, fine. Akwai wani magana that I had always say it that if I have you on this show or I have an artist on this show, I think I should bring that up. Za ku iya manta cewa this is an event that is being paid for. Ku zo ku yi rehearsals da safe before the event.
Gaskiya is a good point wannan.
Za ku iya?
Za a iya mana.
Because No.
Just give them the chance.
Amadi, you're talking for yourself because now it's for everybody. Because why I say this, and I'll keep emphasizing it, I've worked with several artists from Lagos. Once they're in Kano, the morning hour of the event, you will see them there Testing and rehearsing the songs they want to play. But it has happened.
Sound checking ba?
Ban da sound checking ma, wakan da za su yi for the day, moves da za su yi, komin da za su yi, they will put it into practice su san cewa ba za su iya deviating from that.
They
When will you people implement this and not picking the mic?
Gaskiya, this is a very good point. Ya kamata artists, like yanzu ina magana da fellow artists ne, maganan da Mr. Louis ya faɗa abu ne mai kyau. Like me, kaga idan aka gayyace ni guri, I'll make sure wannan the whole day na riga na ajiye shi for that event ne. Like duk wani abu da zai distracting ɗina, I'll make sure na kauce mishi. Zan dinga communicating da shi wannan event planner din, like what time zan zo, what are the plans, mene mene mene, har sai na zo na gama wannan event din na successful, sannan zan samu ease, a gane? So tsari na kenan. I don't know wasu artists, tun daga san wasu sai sun yi wasu abubuwa.
Maybe kai za ka yi breaking na jinx, then maybe one morning in mun yi booking ɗinka for event, we'll see you in the venue rehearsing, then the evening sai ka yi exactly abin da ka yi rehearsing da safe. How about that?
Ba matsala. Ba
Well, let's try that. We're still with Kallabi, and he's actually a very fun person, and it's so good we're actually interacting with him. Now, let's talk about the inspiration of that song. Mama, Mama.
Aure. Yes, the
Okay, I believe I tried, right?
Aure.
Let's
Mama, yau burinki ya cika, amarya za ta je. Kasan every mother, this irin lyrics da nake faɗa wannan waƙar nan, it go straight to zuciyarsu, like they feel happy. Ka gane? They feel happy, like irin yarinyar ta za ta yi aure, za ta tafi ɗakin ta. Ka gane? Sai da ne tunani kafin na rubuta wannan
Me kake tunani? What was just coming? Because it looks different from Sweet Mother and all those other artists that keep singing. You understand? Me kake tunani? What did you? Because the lyrics, mutane, they are like, if you sit down, it's not just the mama, mama, which is many people. What were you thinking da kake rubutan that particular lyrics then now?
To kaga the song is all about like maman da amarya. Kuma in ka kalla, zan iya cewa da Hausa mama ita ce ƙirjin biki, because duk gurin nan tafi kowa farin ciki, tafi kowa murna. Like first I start with, ka gane, irin pay respect to her, ina kiranta mama, mama, burinki ya cika, amarya za ta je ɗakinta. Gaskiya shi sa ne wannan tunanin, saboda kamar yadda na gaya ma, mama ta fi kowa farin ciki ranar auren 'yarta, walau ko namiji ne ko mace, but mama ta fi farin ciki. Shi sa ne choosing wannan part.
Okay, as a northern young man, you've collected a lot of criticism. Mutane da sun tuttura ma, I can't put it zagi, sun tuttura ma messages da kai da kanka sometimes it brings you down. Mene strengths in that you ignore and you keep going?
Gaskiya I can't lie, criticism da wani messages irin marasa daɗi ko menene, gaskiya bana receiving wannan. Like Irin kowa nawa ne, kuma ni ma nasu ne, tunda kowa yana da taste ɗin shi.
That's nice.
Like duk wanda yake bibiyan ka as an artist yana da interest a kanka ne. Kuma gaskiya I have a good, like me zan ce da Hausa?
Understanding with
Yawa, understanding da fans ina. Gaskiya I don't used to come across stuff like that irin.
Now let's talk about BBC Hausa.
Okay.
What was the happiness and how did you feel when we find Amadi in the world with BBC Hausa? How do you feel to be on BBC Hausa as one of the youngest artists in the North to actually publicly make a live interview with them?
Wato ka gane, to answer this question, I can say like BBC Hausa, that is the breakthrough.
I know. I know.
Ka gane ai? And one thing I like, and kuma idan na tuna, I used to be happy. Ka gane, the moment BBC Hausa staff suka zo, because they met me a gida lokacin na ina Abuja, suka zo za su mun wannan interview din. Like the interaction we have between me and them, ka gane, irin kowa yana farin ciki. Shi sa kuma interview din like na yi shi cikin jin daɗi, I express myself yadda ya kamata. Ka gane? So kuma daga wannan interview din da aka yi, like dama mutane suna ta jira, they know the song but they don't know the person. Ka gane? So BBC, immediately when BBC just released that Baba.
Kubu, Amadi became
Within that day, ina ga na yi crossing like 10,000 followers.
And farin cikin, how were you feeling?
Haba, Farin ciki baya misaltuwa.
Well, let's look at this part. If you were to collaborate in the north or in Nigeria, waye ne ka so, or who do you love and who do you want to collaborate with and why?
Okay, like the issue of collaboration. In ka kula, kusan banda yanzu ban ma fara collaborating ba da wasu artists. Kuma kamar yadda na sha faɗa, nake gaya wa wannan fans ina, akwai collaboration suna nan zuwa. I can't just say zan picking mutum ɗaya wai da shi zan nake so ne collaborating. No, ka gane, abubuwan suna canjawa ne. Like wakan da kake so kai collaborating da wannan artist din, maybe yanzu ma babu ita a ƙasa. Sai na yi tunanin hakan, ka gane, sai na ga da wani artist ya dace. So I can't just pick wani artist na ce da shi nake so na collaborating. Duk the other artists, northern artists, ga muna da good relation. Kuma ko a yanzu ne za a collaborating, ce baba ya ne, let's jump on this, kuma sai ga an yi abin da ya kamata.
Well, Amadi, tunda muke, we are still talking about the event industry. Menene matsalolin da kuke experiencing da you think ku yi aiki and work on it so that za ku zama very, very equal with every other musicians everywhere?
Gaskiya, I think there are like three things da ya kamata artists yi working on. Kaga first, pricing. Da yadda suke packaging kansu. Da kuma like the way they used to mingle with politicians, ka gane, at least a sa dan limit dai, like su dan yi withdrawing an koya ne, su dan yi withdrawing daga politicians koya yake dai, ka gane, saboda self-respect.
Well, that's a very good one. Now, the last question for the day is this. If you were to perform in any big country in the world, where and why?
India.
Shine country din. Ai ba bambanci da India da Nigeria din.
Saboda suna da yawa, muna da yawa.
Don Allah ya yarda, the money comes more. Well, everybody that is listening, we have been on the seat with Amadi. He is Kallabi. That's what I call him. I call him Kallabi. Well, very fun, interesting, and understanding person. You could check him out online. This is Let's Talk Reality. You could also be part of the podcast by going to the comment section, dropping a comment on which artist or which personnel you want us to bring on the show. My name is Louis Bernard, and I'm saying bye-bye for now.